Yaƙar junansu suke, suna kashe-kashe, suna yaƙe-yaƙe, suna kashe-kashe, suna yaƙe-yaƙe. To shikenan, akwai Yahudawan da suka zo garin Madina suka zauna tare da su, su kuma su ne mutum uku nan da muka faɗi, ƙabila uku. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Ƙainuka. Su uku ne: Banu Nadir, Banu Ƙuraiza da Banu Ƙainuka. To lokacin da suka zo suka tare a garin Madina, sun zo sun samu Ausu da Khazraj ɗan uwan juna ne, to amma ba a ga maciji, yaƙe-yaƙe kawai ake. An fahimta ko? Yaƙe-yaƙe kawai suke, ba a ga maciji. To su kuma a Banu Nadir da Banu Ƙainuka ɗinnan da Banu Ƙuraiza, tunda sun samu kansu zama garin Madina kuma sun yi ƙarfi, an gane ko? Domin duka waɗannan ƙabilun ba kamar dai a Banu Ƙuraiza ɗin da Banu Nadir, su ne suka yi ƙarfi sosai, amma ita Banu Ƙainuka ba ta yi ƙarfi sosai ba. To sai ya zamto su Banu Nadir sai suka je suka samu Khazraj, suka yi rantsuwa da su, suka ce ba za mu yadda a cuce ku ba, muna tare da ku duk yadda za a yi, duk wani abu muna tare da ku. Su Banin Nadir suka je suka samu Khazraj, suka yi wannan alƙawarin da su na rantsuwa. Kama a tafsirin Imam Tabari ya kawo cewa hadda Banu Qainuqa din su ma bayan Khazraj din suke. Ita kuma sauran abin nan din, wannan yake da suna, Banu Khazraj ɗin, su kuma suna tare da wannan Aus. Su kuma suka je suka samu Aus, suka yi rantsuwa cewa suna tare da su, duk abin da zai cutar da su, duk abin da zai abin nan ɗinsu ba za su yadda ba sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Kaga sun kashi kaso nawa? Kaso biyu. Su Banu Nadir da Banu Qainuqa a gaban wasu malaman suna bayan Khazraj ko? Su kuma a Banu Quraiza suna bayan Ausu. Banu Quraiza suna bayan Ausu. To haka a rayuwarsu ta ci gaba a garin Madina. To amma sai dai kamar yadda muka ce, su Ausu da Khazraj ɗin nan mutanen garin Madina, yanda ka san Larabawan Maka haka suke. An gane ko? Ba su san wani akwai wani littafi ba, ba su san akwai wani manzo ba, su san akwai wuta ba, ba su san akwai aljanna ba, wanda aka aiko musu. Kawai gabza yaƙin su kawai suke yi. Su kuma waɗannan Yahudawan, su suna da littafi a Taura, suna da littafi, sun san akwai Allah, sun san akwai wuta, sun san akwai aljanna. To a cikin littafin nasu akwai abubuwa guda uku wanda Allah ya hori, ya ba su horo akai. Biyu aka ce kada su yi, guda kuma aka ce su yi. Biyun da aka ce su kada su yi shine kada su kashe junansu. Duk yadda za Allah ya ce musu a cikin Attaura kada Ausu, a kada me yake da suna Nadir ko Banu Quraiza ko Banu Qainuqa su kashe kashe ga junansu, haramun ne, an haramta musu wannan. Na ɗaya kenan. Kuma sannan a littafinsu an ce musu in suka samu wani ɗaya daga cikinsu an kama, ko da dukiyarsu duka za ta ƙare sun fanso shi, ko da dukiyarsu duka za ta ƙare sun fanso shi. Idan Banu Ƙuraiza suka ga an kama Banu Nadir, to dole su fanso shi. Idan Banu Nadir suka ga an kama Banu Ƙuraiza, ko dukiyarsu za ta ƙare sun fanso shi. Kaga horo biyu kenan ko? A wannan hali biyu kenan, horo na farko kenan ko? Na ƙarshen kuma shine ne kada su taimake keniya akan saban Allah, kada su taimaki junansu akan saban Allah. To da suka zo garin Madina sai suka aje wannan, suka biye masan zuciyarsu. Sai ta kai ga idan fada ya tashi tsakanin Ausu da Khazraj, sai Banu Quraiza su ne ‘yan ɓangaren Ausu, su kuma Banu Nadir da Banu Qainuqa'a su ne ‘yan ɓangaren a Khazraj ɗin. An gane ko? To haka abin ya ci gaba da tafiya, haka abin ya ci gaba da tafiya, suka saba wannan alƙawarin. To haka abubuwan suka ci gaba da tafiya. Bayan nan dalilin wannan sai Allah ya kunyata su, kamar yadda za mu ji a cikin aya. Su wannan Banu Qainuqa ɗin su ne Allah ya fara kunyatawa, domin bayan da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina.
Kafirci ya kasu kashi uku. Kashi uku ya kasu. Akwai mushrikai masu neman yi sun ga bayan Annabi Muhammad, irin mutanen Makka da waɗanda ke da ra'ayi irin nasu. Sannan akwai kuma kafirai Yahudawa waɗanda aka yi sulhu da su, aka yi alƙawari, waɗanda manzon Allah ya zo ya samu a garin Madinan nan, su ne Banu Quraiza ɗin nan da Banu Nadir da Banu Qainuqa. Su manzon Allah da ya zo da basu musulunta bai, aka ce to shikenan, aka yi alƙawari da su ba magana su cutar da musulmai, ba magana a yi makirci ga musulmai, su ma kuma manzon Allah ya ce ba magana a cutar da su. Kaga kaso na biyu kenan ko? Kaso na uku kuma su ne munafukai, tawaga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Su kuma sun nuna sun yi imani amma kuma ƙarya suke yi. To haka abubuwan suka ci gaba da tafiya. Shikenan da Allah ya tashi kunyata su, kamar yadda zamu ji a cikin aya, saboda sun saba wannan alƙawarin, Banu Quraiza su ne suka fara saba wa manzon Allah alƙawari. Su suka fara saba, ba Banu Quraiza ba kai, Banu Qainuqa su suka saba wa su ne farkon waɗanda suka warware alƙawarin su. A lokacin manzon Allah ya yaƙe su bayan ya dawo yaƙin Badar. Hijira tana da shekara 1 da wata 8. Ya yaƙe su a cikin watan Shawwal, ba karkashe su aka yi ba. Da manzan Allah ya je ya tsare su, suka tsorata kwana 15, ƙarshe suka nemi maslaha da manzan Allah cewa ya ƙyale su su tafi da su da zuri'ar su baki da, amma duk dukiyar da ke suke da ita za su bar ta nan gurin. Haka annabi ya ƙyale su, aka kora su suka tafi wani guri suka tare inda ake ce ma'azar art. An gama da waɗannan ko? Sannan kuma sai Banu Nadir. Su kuma Banu Nadir su ma kuma yin suka saba alƙawari. Su kuma saba alƙawarin da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya je wajensu da shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali da Sayyidina Umar, saboda wani da aka kashe yana neman shawarwarinsu kan maganar ya za a karɓi fansar shi. Sai suka ci amanin manzan Allah, suka warware alƙawari. Sai suka ce abin da za a yi, mu bari kawai inda Muhammad yake, a je a samu katon dutse a rikito mai shi kawai ya mutu. Wani sahabi, wani daga cikinsa yake cewa a aka ku haka, Allah zai iya sanar da shi. Sai ko gashi Allah ya manzan Allah wahayi. Ana tsaka wannan magana kawai manzan Allah ya tashi kamar irin zai je wani abu, ya je tattaro mutane daga garin Madina. Ya tattaro mutane garin Madina, aka zo aka tsare su tsawon kwana 6. Tsawon kwana 6. Shi kuma wannan ya afku ne bayan hijira tana da shekara 4, bayan annabi ya koma garin Madina da shekara 4. To su kuma wannan su ne aka kora su aka kai su Khaibara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kora su aka kai su Khaibara. Su kuma waɗannan sulhun da suka nema da manzon Allah shine kowa za su fita da kaya, kowa zai fita da kayan raƙumi ɗaya kaɗai. An gane ku? Za su fita da kayan raƙumi ɗaya kaɗai kuma da zuri'arsu. Manzon Allah ya ce to shikenan. Shine shan Allah yake ga mana yakhrubuna biyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar ne ko? Kaga to su kuma suka fita aka kora suka koma Khaibar. Su kuma kaga yanzu kabila nawa ta rage? Banu Quraiza su kadai suka rage a garin Madina ko? Su kuma da suka tasu cin amana sai lokacin Gazwatul Ahzab. Gazwatul Ahzab wannan yaƙin da aka yi cincirin do mushrikai suka taho za a tarwatsa annabi da sahabbai da mutanen Makka, aka yi cincirin do aka zo don a tarwatsa musulunci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin ne aka yi wannan tsanya ko? To manzon Allah ga rikicin kafirai sun taho cincirin do, ana ya za a yi, ya za a yi da su, ku kuma Banu Quraiza da kuka rage a cikin garin Madina kuma alƙawarin naku kuka warware. Kuma su kansu a lokacin sun kai wajen su 600,000 zuwa 700,000, wajen su 600,000 ne zuwa 700,000 a garin. Suka warware alƙawari, ga ana control ɗin ya za a yi da waɗannan kafiran, su ma sun warware nasu. To shikenan dai ƙarshe Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara, shi ma a gurguje ko? Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama wannan gazatul Ahzab din, manzon Allah ya dawo har yayi wanka, sai ga Jibrilu ya ce Allah ya ce magana kayi wanka ka aje makami to bai taso ba, a koma aje wajen wannan Banu Quraiza ɗin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take yanke ya ce A yi sanarwa dukkan musulmai a haɗu, wanda ke da iko a haɗu a wannan a wannan wajen Banu Quraiza ɗin nan. Aka je aka tsare su, su kuma sai da aka tsare su tsawon kwana 25. To da suka ji tsaro ne yayi yawa, ƙarshe dai suka sauka kan hukuncin Sa'ad bin Mu'az ko wanda ya ce a kakkashe mazajensu, a ƙwace dukiyoyinsu, a kuma kame matansu da ɗiyansu su zama bayi. Manzon Allah ya ce mai, ka yi hukunci da abin da Allah ya yi hukunci da shi bisa saman al'arshin shi. To kuma haka ya faru, an gane ko? To wannan shine wanda za mu ji a cikin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a summa antum, sannan ku ɗinnan, ya ha'ula'i, ya ku jama'ar Yahudawa, taqatuluna anfusakum, kuka rinka kashe kawunan ku, bi qatali ba'dikum ba'da, sashen ku yana kasa sashe, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, waɗansu daga cikin ku suna fitar da sashen su daga cikin gidajensu, tazaharuna alaihim, kuna taimako gare su. An gane ko? Sai ce mai fihi idgamu ta'i fil asali fi za'i. A cikin wannan akwai shigar da ta ga asali a cikin za'un. Wa fil qira'ati, a wata qira'a, bit takhfifi tazaharuna ala hasbi abu shashafi da wata qira'a ko kuma ma'ana shine ta ta'awanuna alaihim, kuna taimako gare su, bil ismi, da saban Allah, wal udwani, da wuce guri da kitar iyaka, shine zalunci. Kuma wa in yatukum usara, idan sun zo muku suna kamammu, an gane ko, tufaduhum, ku fanso su. Wa fi qira'atin, a wata qira'a, tufaduhum, domin nan yace tabduhum. Wa fi qira'atin tufaduhum, ma'ana tanqizuhum min al-asr bil mali aw ghairi, sai ku tsamo su da dukiya ko wani abu ku ɗanta su. Wa huwa mimma uhida ilayhim. Dama wannan kamar yadda muka ce ai yana daga abin da aka yi alƙawari gare su yi haka din a cikin Attaura. Kaga wannan sun yi daidai. Wa huwa, alhalin cewa yanda al'amarin yake, muharramun alaikum ikrajuhu, ya haramta a gare ku hitar da ƴan uwanku kamar yadda Allah ya ga muku a cikin littafin.
Na'am, muttasila bi qawlihi.
Wannan abin sadarwa ne da zancen shi.
Wa tukhrijuna.
Wa tukhrijuna, ma'ana kuna hitar da. Wal jumlatu, jumla, bainahuma, tsakanin su, i'tiradu, abin gittawa ce.
Ai kama tarkul fida'i.
Ai kama hurima Tarkul fida'i, ai kamar yadda aka haramta muku barin fansowa, ma'ana kar ku bar su ku fanso su.
Na'am.
Wa kan Me ya faru?
Quraizatu.
Malam yace wa kanat Quraizatu, ya zamo Banu Quraiza Halaful ausa, sun yi rantsuwa da Ausu.
Halaful aus. Wan Nadir.
Wan Nadir, su kuma Banin Nadir.
Khazraja.
Su kuma sun yi rantsuwa da Khazraj.
Wa kana kullu fariqin.
Kuma su kuma Ausu da Khazraj a lokacin kowane ɓangare daga ciki ya zamo
yuqatilu ma hulafaihi.
Yana yaƙi tare da wato ainihin abokin rantsuwar shi. Su Ausu sai Bani Ƙuraiza su zo tunda an yi rantsuwa su kama musu a yaƙi ‘'yan uwansu, su ma waɗancan su yi haka, haka suka rinka yi.
Wa yakhribu diyarahum.
Kuma suna rushe gidajensu, abinda aka hana su.
Wa yakhrijuhum.
Suna fitar da su.
Fa idza asaru.
Idan kuma aka kama su, Sai su je su fanso su.
fadduhum.
In an kama Banu Nadir, sai Banu Quraiza kuma su fanso su. In an kama Banu Quraiza, sai Banu Nadir su fanso su.
Wa kanu idza sa'ilu lima taqtuluhum.
Idan aka tambaye sun zama aka tambaye su, dan me kuke kashe su
Wa tufaduhum?
Kuma ku je ku rinka fanso su.
Qalu.
Sai su ce,
Umirna bil fida'i.
Ai an hore mu da in an kama ƴan uwanmu mu fanso su.
Fa yuqalu.
Fa yuqalu, sai a ce, To dan me kuke yaƙar su?
Falima tuqatiluhum?
An ce ku yaƙe su ku kashe juna.
Fa yaquluna.
Sai su ce, A dalilin da yasa muke yaƙar su haya an dan gudun kunya.
Haya'an. An tastazilla khulafa'una.
Kada waɗanda muka yi rantsuwa tare da su su kaskanta, a ci ƙarfin su, shi ya sanya to mu muke yin haka. Domin kowace daga ciki a garin Madina sai da ce ƙarfi, Aus sai da wannan yake da suna Banin Nadir sai da suka yi ƙarfi, Banu Quraiza din su ma sun yi ƙarfi sosai. Wasu malaman ne suke cewa Banu Qainuqa su ne yan rakiya, duk inda suka ga zai fi nasara, in suka ga Banu Nadir ne za su fi samun nasara, kawai su afka cikin su.
In suka ga Banu Quraiza ne za su samun nasara, kawai sai su afka cikin su, a wani su zancen wasu malaman.
قال تعالى.
Sai Allah madaukakin sarki yake cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu ku sai ku zama kuna ba da gaskiya da wani ɓangaren littafin ku na Attaura, wa huwa al-fida'u, sai ku ba da gaskiya da cewa in kun yarda in an kama ƴan uwanku za ku fanso kamar yadda Allah ya ce, wa takfuruna bi ba'din, kuma kuna kafirce ma wani sashen, shine sashen da aka ce kada ku yaƙi junanku, kada ku kashe junanku, kada ku zidda wa junanku jini, kada ku rushe junanku, kada ku kora junanku daga gidajensu, sai ku wannan kuma ku kafirce. Wa huwa tarkul qitali, wanda Allah ya ce ku bar yaƙi, wa ikraji, da kuma hitar da kawunanku, wal muzaharat, da taimako kan banna. Fama jaza'u man yaf'al zalika minkum, Allah ya ce sakamakon wanda ya aikata wannan daga cikin ku bai zamo ba illa ni illa khizyun fil hayatid dunya, face sai kunyata a rayuwar duniya. Kuma mun ji yadda suka kunyata ko mun ji yadda ya kare da Banu Qainuqa da suka saba alƙawari, mun ji yadda ya kare da Banu Nadir da suka saba manzon Allah alƙawari, kuma mun ji yadda ya kare da Banu Quraiza, abin da ya same su ko. To shi ne walau fil hayatid dunya. Sannan wa yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama kuma Allah ya ce yuradduna ila ashaddil azab, za a maida su zuwa mafi tsananin azaba, ita ce azabar wuta. Wa mallahu bi gafilin, Allah ba mai rafkana ba ne ba, ko ka ce Allah ba mai bari ba ne ba, amma ya amalu daga abin da Yahudawan nan suke aikatawa Allah ya sani. Nan Allah ya gaya ma Yahudawa ne don su ji, su da suke alfaharin wai suna koyi ne da kakanninsu, to ga ire-iren abubuwan da suke yi. Allah shi taimake mu, Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mi gaba.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana ula'ika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirati fala yukhaffafu anhum al-azabu wala hum yunsarun. Allah ya ce to ka dai ji abin da Yahudawan nan suke yi. Allah ya ce ula'ika, waɗannan su ne allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya, waɗanda suka sayi rayuwar duniya. Me kuɗin da suka ba da suka saya? Allah ya ce bil akhirati, lahirarsu suka miƙa.
بأن آثروها عليها.
Lahirarsu suka miƙa, domin daga inda mutum Allah ya ce kada ya yi, ya kuma zaɓi ya yin, to kamar ya zaɓi rahamar da za a mai a lahira, ya saida ta, ya sayi ta duniya. To Allah ya ce sun da kuɗin duniya suka zaɓi wannan, bi an atharuha alaiha, sun zaɓi duniyar fiye da lahira. Saboda ka san shi matsalar take sani, take sani ya fi komi matsala. Take sani ya fi komi matsala. Su Yahudawan nan sun sani, sun san haka ɗin haramun ne, amma suka ƙeƙashe ido suka yi. To shi yasa Allah ya ce ulaika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne waɗanda suka sai rayuwar duniya da ta lahira. Fala yukaffafa anhumul azabu, Allah ya ce ba za a sauƙaƙa azaba gare su ba, wala hum yunsarun, kuma sannan ba a taimakon su, ba su da waɗansu waɗanda za su taimake su. Yamna'una minhu, waɗanda za su hana Allah ya musu azaba. Saboda ni, saboda take sani suka yi. To shi sanya take sani ba ƙaramin matsala ba ne ba. Take sani, kana sani a ce wani abu kaza haramun ne, kuma ka ce na karanta. Alimun bi ilmihi lan ya'malan mu'azzaban min qabl ubadil wasan. To shi sanya ko lahira aka je, in take sani kai, to in baka yi wasa ba, har masu bautar gunki an dora su saman kanka, har masu bautar gunki. Shi sanya mutum ya tsaya ya ƙoƙari ya aiki da abin da Allah ya ce da manzon Allah suka ce. Kada ka take sani, in kada ka biye ma son zuciyarka ka halatta halal ko ka haramta haram. Ai ka haramta halal, ka halalta a me yake da suna haram ko? Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce ni gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana, walaƙad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusuli wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Nan ma Allah yana ƙara gaya mana da yawan su aika aikan na Yahudawa. Allah yake cewa walaqad ataina, wallahi haƙiƙa tabbas mun baiwa Musa kitaba, mun baiwa Annabi Musa littafi, shine ne at-Taura. Sannan wa qaffayna min ba'dihi bi rusuli, sannan mun biyo da manzannin Allah, mun biyo da manzanni bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ai atba'anahum, mun biyo musu, atba'anahum rusula, mun biyo musu da manzanni fi asar rasulin, bayan manzo, daga wannan manzan sai wannan manzan sai wannan manzan sai wannan manzan bayan Annabi Isa alaihi, bayan Annabi Musa. Sannan Allah ya ce wa ataina Isa bana Maryam albayyinati, shi kuma Isa dan Maryam mun bashi hujjoji. Almu'jizat shine mu'jizoji, ka ihya'il mauta, kamar rayani matacce. Sai ya ce kamar mi kuma?
Wa ibrahil akmahi.
Da warkar da wanda aka haifa da makanta, shine aka mahu wanda aka haifa da makanta, ba ciwon ya same ba. Wal abarasi, da kuma mai ciwon kuturta ko mai ciwon fata, duk Annabi Isa yana musu addu'a su warke. Allah kuma ya ce wa ayyadanahu, min ƙarfafa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bi ruhil qudsi, da ruhin haske, shine wa mala'ika Jibrilu. Malai ce nan min idafatil mawsufi ila sifa, wannan yana daga idafatil mawsufi, raɓanya abin siffantawa, ila sifa, domin kamar ka ce ruhun qudusun ne, an gane ko ya zama wani ati ne da man'ut shi wannan din.
Ay ar-ruhu.
Ai ar-ruhul muqaddasata, ai shine ruhi wanda yake abin tsarkakewa.
Jibril.
Shine mala'ika Jibrilu.
Li taharati.
Me yasa aka ce mai haka? Li taharatihi, saboda tsarkin shi.
Yasiru ma'ahu haythu sara.
An yana tafiya tare da Annabi Isa duk inda Annabi Isa ya tafi.
Walam tastaqimu.
Falam tastaqimu, amma duk da haka ba su daidaita ba mabiyan shi, wasu ba su imani da shi ba. Afa kullama ja'akum rasulun, yanzu duk lokacin da manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusukum, da abin da rayukanku ba su so, min alhaqi, na daga gaskiya, istakbartum, sai ku girman kai, ma'ana takabbartum an ittiba'ihi, sai ku girman kai wajen bin shi.
Jawabu kullama.
Wannan jawabi ne na kullama, wa huwa mahalli istifham, mahalli ne na neman fahimta. Wal muradu bi at-tawbih, amma zargin su ne Allah yake yi. Yace fa fariqan minhum, wasu jama'a daga cikin su, su annabawa in sun zo muku Yahudawa, al'adar ku, kazzabtu, kun ƙaryata su, kamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa fariqan, wasu kuma jama'a daga cikin su, taqatuluna, kashe su kuke yi. Kaga sai Allah ya zo da sigar mi fi'ili mudari, alhalin kuma ba da labari ake gami kakanninsu da suka gabata. Me yasa Allah ya zo da sigar fi'ili mudari? Saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke rayuwa wannan wurin, ai sun yi ƙoƙarin su kashe shi. Dan dai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu, Allah ya riga ya ga mai wallahu ya asbuka minan nas. Amma wani irin tarko ne ba su yi ba manzon Allah ba. Yanzu muka ji Banu Nadir ko? Banu Nadir abin da suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga zuwa neman ya za a yi, suka yi fatin ɗin bari su rikito mai da dutse ya kashe shi. Kazan to shi yasa Allah ya zarge su da haka. Kuma bayan nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Khaibar ko, wanda wata mata wacce ake ce ma Zainabu bintul Haris ko, wacce ta zo ta samu akuya ta yanka, aka tambaye ta ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, ta ce karfata, aka ce mata karfata akuya ko, ta jaddabe ta da guba, ta sanya mata guba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Khaibar, wannan mata ta aiko mai da wannan nama.
To yana tare da sahabban shi, an buɗe wani sahabi da ake ce ma Bishiru, shi har ya riga ya ci ya mutu, yana ci ya mutu, ya riga ya sa a bakin shi har ya haɗe, domin suna tsakar za su sanya, wani ya ɗauko zai ci, wani kuma ya yi ko sai manzo Allah ya ce irfa'u aydiyakum, duk ku ɗaga hannuwan. Manzo Allah ya ce naman ne ya ce min shi an sanya mai guba, ya ce naman ya gaya min wannan mu'jiza ta kai sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya ce min inni masmuma, ni an sa min guba ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce a kira wuta, aka kira wuta, aka ce mahamar, ya ce mahamalaki ala haza, me yasa kika yi haka? Kadi ba taushin hali na manzon Allah. In shugabanni yanzu ne kawai ai ko kurata ba a gani ko labarin ta ba a ƙara ji, amma saboda shi manzon Allah halimun ne ko ya wadda daudu minhu sukunuhu. Saboda haƙuri da natsuwar manzon Allah, dutse ma yana burin ya samu irin haƙuri da jimri na Annabi Muhammad. Dutse ko yanzu ka san in kai ta taka shi zai ce bari, ai ba zai ce ma ka bari ba ko? To haka dutse yana son ya samu irin natsuwa da haƙuri na manzon Allah. Manzon Allah ya ce ma hamalaki ala haza, me ya jawo ki? Nace abin da yasa ne haka, na yi haka ne in kunta malikan istarahatun nasa minka, idan kai sarki ne neman mulki kake, to na sanyo ma guban nan ne kawai ka ci in hutar da mutane da wannan takura kiraye-kirayen da kake musu. Idan kuma kai annabi ne to ba abin da za ta yi ma. Manzo Allah ya ce to a ƙyale ta ta tafi. Wasu ruwayoyin kuma sun nuna cewa an kashe ta saboda wannan bishirin ya riga ya haɗiye naman kuma ya mutu. An gane ko? Ya manzon Allah ya ce a kashe ta ita ma. Kaga kenan kisasi akai, manzon Allah bai rama ba sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa nan aya sai ta zo aka ce fariqan kazzabtum, wasu sashen ku ƙaryata su, wa fariqan taqatuluna, wasu kuma sashen kuna kashe su. Kaga kaman su kakanninsu ne suka, amma aka ce taqatuluna, kuna kashe su. Saboda mi? Saboda an kashe annabi Yahaya aiko, wanda za mu ji nan cikin sawi, shi da ma ya tafi itacen goruba ne ya shiga ko? Suka tsaga itacen goruba, suka raba itacen goruba, shi ma kuma suka kashe shi. To saboda suna ƙoƙarin har annabi su kashe shi, yasa Allah ya kawo da su ga fi'ili mudari. Allah ka sauka. Sai ya ce mi? Qawlu wa laqad ataina
موسى الكتاب.
Da ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba, haqiqa mun ba Musa littafi.
شروع في ذكر
Wannan fara ambato ne a cikin fi zikirni wata ni'imar daban wacce Allah ya ma bani Isra'ila.
نعم أخرى لبني إسرائيل نعم، قابلوها
Amma sai suka fuskanci wannan ni'imar bil qaba'ihi, da abubuwan kunya, azimatu, wanda suke masu girma.
بقبائح عظيمة. وصدر الجملة وصدر الجملة
Abinda nam wasa daral jumlata, sai aka gabaci wannan jumlar bil qismi da rantsuwa in raddi alaihim, dan ƙara wato ainihin raddi gare su.
بالقسم زيارة
Aka ga Allah cewa wala qad ataina. Kaga sai da ma aka fara rantsuwa wallahi.
قوله وقفينا.
Da ya ce Allah da ya ce wa qafaina, mun biyo.
نعم، من التقفية.
Min at-taqafiyati, wannan yana daga taqafiya, wa hiya al-mashi khalfal qafa, shine tafiya bayan mutum, ka biyo bayan shi.
أطلق.
Sai aka wawaita wannan ma'ana ka biyo bayan mutum, sai aka wawaita shi akan haka.
وأريد به مطلق الاتباع.
Amma ana nufin wawaitawar biyowa, ma'ana an biyo da annabawa daban-daban.
قوله من بعده.
Da ya ce bayan shi.
يحتمل أن الضمير
Yana ɗaukar wannan damirin na ban ba'adihi ya koma ga Annabi Musa ko kuma a ga wannan littafin.
عائد على موسى أو الكتاب.
Walaqad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi. To kaga na ɗauka wa qaffayna min ba'dihi, kuma mun biyo bayan wannan littafin, an gane ko? Wa qaffayna min ba'dihi, ko kuma mun biyo da manzanni bayan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Domin a ka'idan malaman larabci ai za a ga shi lamiri yana koma mami suna mafi kusa da shi ko? To shi yasa malam ya faɗa haka a cikin sa.
نعم، قوله أي أتبعناهم رسولا.
Ai mun biyo musu da manzanni bayan wani manzan.
في أثر الرسول. ظاهره
Mafi mabayyanin al'amarin
أنه لا يجتمع رسولان في زمن واحد.
Idan ka lura da wannan kenan, kamar aya tana gwada manzanni biyu ba su haɗuwa.
نعم.
Ko daga wannan dole sai wannan, sai wannan, sai wannan.
وليس كذلك.
A zahiri. Mala ya ce ba haka ake nufi ba.
نعم، فإن زكريا ويحيى كانا في زمن واحد.
Domin shi annabi Zakariya'u da annabi Yahaya sun kasance zamani ɗaya aka yi su, duk lokaci ɗaya aka yi su. An gane ko?
نعم، وكذا داود وسليمان.
Haka nan annabi Dawud da annabi Sulaiman su ma lokaci ɗaya aka yi su.
وورد أنهم قتلوا 70 نبيا.
Ya zo An samu bani Isra'ila, waɗannan Yahudawa, sun taɓa kashe annabi 70.
نعم، في يوم واحد.
A rana ɗaya.
نعم، وأقاموا سوقهم.
Kuma ko irin a ɗan yi jimamin nan, aka kowa ɗebi kayan shi aka tai cin kasuwa. Kuma ba masu kaɗai suka kashe ba, sai da ustazan garin, ustazan cikinsu, irin masu wa'azin nan, bai kamata a haka bai da suka fara share mutum 300 cikin ustazai. Allah ya sauka, Allah ya sauka.
وأجيب بأن المراد بالاتباع
An ba da ansa abin da ake nufi da biyo wannan biyowa da aka ce
في العمل بالتوراة.
Ma'ana ga aiki da Attaura, kusan bayan annabi Musa, to duk kusan annabin da zai zo Attaura ce, amma sai dai ba zai fara aiki da ita ba sai Allah ya ce to ai aiki kan aya kaza, ai aiki da aya kaza, sai an yi mai wahayi kan haka din.
نعم. وكل الأنبياء الذي بين موسى وعيسى
Dukkan annabawan da ke tsakanin Musa da annabi Isa sun yi aiki da Attaura amma da wahayi daga Allah, ba wai suna masu takalidi da annabi Musa ba, a sai Allah ya ce.
يعملون بالتوراة بوحي من الله لا تقليدا لموسى. نعم، إذا علمت ذلك فالمناسب للمفسر
Idan ka san wannan, to abin da yake mafi daidaita ga mufassir ya ce
أن يقول أي أتبعنا بعضهم بعدا
sai muka biyo da sashen su da sashe wajen aiki da Attaura.
في العمل في التوراة كانوا في زمن واحد.
Aula, shin zamani ɗaya aka yi su ko ba zamani ɗaya ba?
نعم، وقوله
Zancen shi da ya ce bin rusul, da manzanni, abin da yake nufi abin da ya sumƙaƙe annabawa.
مراده ما يشمل الأنبياء. نعم، وعدة الأنبياء والرسل الذين بين موسى وعيسى
Ƙididdiga annabawa da manzanni wa'inda aka samu tsakanin Musa da annabi Isa 70,000, su 70,000 ne.
70,000. نعم.
An gane ko? Kasa akwai nabiyu, akwai rasulu. In aka ce nabiyu, kawai wahayi aka mai shi kaɗai aiki da ita, ko ɗan gidan shi ba a ce ya gaya mawa ba, shine nabiyu. Rasulu kuma to shine wanda bayan an mai wahayin kuma aka ce ya kira wani. Haka kamar su lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana bari gogon Hira ɗin nan, da mala'ika Jibril ya zo ya ce mai ikira, kaga daga nan gurin ai sunan shi annabiyu. An gane ko? Har abin da ya gudana ya gudana zuwa wurin Warka ɗin nan, aka dawo, abin da ya faru dai ya faru. Bayan ya da kuma aka Allah ya saukar da ya ayyuhal muddansir ko ya ayyuhal muzammil. To nan kuma ya zama qum fa anzir ko? Nan kuma kaga ya koma ar-rasul kenan, nabiyun kuma rasulun.
وقيل 4000.
Wakila an ce su 4,000 ne. Qawluhu atina.
قوله وآتينا عيسى
Da ya ce mun ba annabi Isa, wannan abin adabtawa ne a bisa ataina Musa.
معطوف على آتينا موسى. وكسه بالذكر.
To an keɓance shi da ambato, domin Allah ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba. Ko? Sai kuma aka ce wa qaffaina min ba'dihi bi rusulin. To shi ma annabi Isa bai ce annabi Isa ga yana ciki ko?
Na'am.
To amma kuma sai Allah ya keɓance, sai aka ce wa ataina Isa ban Maryam albayyinati. To an keɓance shi da wannan ambatan.
وإن كان داخلا في قوله وقفينا من بعده.
Ko da ko ya shiga cikin zancen Allah da ya ce muka biyo bayan annabi Musa da manzanni.
نعم، لعظم شرفه.
Me ya sanya? Saboda girman ɗaukakar annabi Isa Da kuma darajar shi.
ومزيته. ولكونه رسولا
Kuma kasancewar shi shi manzo ne
مستقلا بشرع يكسه.
Wanda yake mai kikintuwa da shari'ar da take bance shi, saboda shi littafin shi daban. Shi Injila aka ba shi, ba littafin annabi Musa ya aiki da shi ba.
نعم، لأنه نسك بعد التوراة.
Sai yasa za ga tsakanin Yahudu da Nasara gani gani ake ko? Wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in. Wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitaba ko? Kadhalika qala alladhina min qablihim misla qawlihim tashabahat qulubuhum. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun.
Yaqilun.
Ya yuqinuna ne ko? Yaqiluna liqaumin yaqiluna ko? To ka gani, Su Yahuda sai su ce Nasara ba bakin komi suke ba, sun karyata Annabi Isa. Su ma ya ce kuma kun ba bakin komi suke kuke ba, kun karyata Annabi Musa. Su Yahudu su ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ɗiyan Allah ne, mu Allah ke so. Lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Su Yahuda su ce suke da aljanna, su ma Nasara su ce suke da aljanna. In kaga musulunci ya zo ya raba ku, Annabi Muhammad ya zo da shari'a. In kai kana da rabo, ba Yahude ne kai, to saki Yahudancin ka zo kai imani da Muhammadu Rasulullahi, ka zama musulmi. In kai ba Nasare ne, saki Nasarancin ka zo kai imani da manzon Allah, ka zama musulmi. Allah shi taimake mu. Sai ya ce
لأنه نسخ بعض ما في التوراة.
Domin an shafe a shida Annabi Isa da aka bashi Injila, to an shafe wani hukuncin da ke cikin Attaura.
نعم، وللرد على اليهود.
Kuma wannan dan raddi ga Yahudawa.
حيث ادعوا أنهم قتلوه.
Na'am.
حيث ادعوا أنهم قتلوه.
Yayin da suke da'awar cewa wai an kashe Annabi Musa, an kashe Annabi Isa kai.
نعم، وعيسى.
Da Annabi Isa.
وعيسى.
Shi Annabi Isa.
اللغة عبرانية.
Lugga ce ta Ibrananci, kalmar Isa lugga ce ta Ibrananci.
معناه.
Ma'anar shi.
السبوح.
Shine mai wato ainihin yawan tasbihi, mai tasbihi ga Allah.
نعم، قوله ابن مريم.
Da ya ce ɗan ɗan Maryam.
معنى مريم.
Ma'anar shi.
خادمة الله.
Ita ce mai hidima ga Allah. Rabbi inni haramtu kama fi badani muharraran ko? Fataqabbal minni innaka antas samiul alim ko?
نعم.
Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'atha unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. Kullama dakala 'alayha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa.
نعم.
Qala ya Maryam anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
نعم.
To haka dai tarihin ta ko?
نعم. وفي اصطلاح العرب.
Ga kuma istilahi na Larabawa.
المرأة.
Ita ce mace.
التي تكره مخالطة الرجال.
In aka ce Maryamu ga istilahin Larabawa, matar da ba ta son cuɗanya da maza.
قوله البينات.
Da ya ce albayyinatu, hujjoji.
ال للعهد.
Wannan al ɗin lil ahadi, ma'ana al ce lil ahad.
أي المعجزات.
Ai shine mu'ujizoji.
المعهودية.
Wanda aka saba na Lahu, gare shi, wanda Allah ya bashi.
له. قوله وإبراء الأكمه.
Da ya ce Allah ya bashi wato ainihin warkar da makaho.
نعم، هو من ولد أعمى.
Shine wan wulida a'ama.
من ولد أعمى.
Wanda aka haifa yana makaho.
قوله أي الروح المقدسة.
Da ya ce ruhul muqaddasatu.
أي المطهرة.
Ai shine abin tsarkakewa.
قوله جبريل.
Da ya ce shine mala'ika Jibrilu.
نعم، وجه تسميته روحا.
Fuskar da yasa aka ce mai ruhan.
أن روح الجسم.
Shi anna ruhul jismi, ruhi wanda ke cikin jiki.
نوراني.
Nuraniyun, haske ne. Ai rayuwar mu haske ce ko? Ranka kai haske ne.
نعم، به حياة الأبدان.
Da shi ne jikin mutum yake rayuwa. Shi yasa da an hidda hasken, an hidda ran, sai ya ga jikin kuma sai a ce mutum ya rasu ko?
وجبريل.
Shi kuma Jibrilu.
جسم نوراني.
Jiki ne wanda yake na haske, to shi yasa ake ce mai ruhul qudus.
به حياة القلوب.
Da shi ne rayuwar zukata ta tabbata. Ai shi ke kawo wahayi ko?
نعم.
Da ana cikin bata, sai Allah ya zaɓi wani a matsayin manzo, sai a turo Jibrilin sai ya kawo. Shikenan mutum ya zama na kirki, ya rayuwar shi ta zama mai haske, ya zama musulmi na gari. To shi yasa ake ce mai haka.
قوله لطهارته.
Da ya ce saboda tsarkin shi.
أي من المعاصي.
Daga saɓan Allah.
والمخالفات.
Da abubuwan da suke na sassaɓa ma Allah.
والأقصار.
Da kuma ƙazantu.
وقد مدحه الله بقوله تعالى.
Allah ya yabi mala'ika Jibrilu da zancen shi da yake cewa.
إنه لقول رسول كريم.
Ya ce shi innahu laqawlu rasulin. Wannan alƙur'anin zance ne na wani ɗan aike karimin, mai girma. Ka gani Allah ya yabe shi ko?
نعم، الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
قوله يسير معه حيث سار.
Da ya ce shi mala'ika Jibrilin yana tafiya da Annabi Isa duk inda ya so.
أي ولم يزل معه.
Duk inda ya tafi, ai walam yazal ma'ahu, bai kushe ba tare da Annabi Isa.
حتى رفعه إلى السماء.
Har sai da Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama, sannan suka rabu.
قوله فلن تستقيموا.
Da ya ce falan tastaqimu, ba ku daidaita ba.
قدره المفسر.
Mufassir ya kaddara wannan.
لعطف قوله.
Na adafin zancen shi afa kullama ja'akum rasulun, duk sanda wani manzo ya zo muku.
جاءكم رسول. قوله بما لا تهوى.
Da ya ce da abin da ba ku so.
نعم، ماديه.
Wannan fi'il madin shi.
حون.
Hawan shine son zuciya.
من باب التئبة.
Wana daga babun ta'iba wa garaba.
نعم.
Summiya bizalika, an ambace shi da wannan.
سمي بذلك لأنه يهوي بصاحبه في النار.
Sahibi ila nar, saboda shi son zuciya yana jefa ma'abocin shi zuwa wuta.
وهو تذكير للفروع.
Wannan gargaɗi ne ga rassa, ma'ana jikokinsu da ke zamanin annabi, to ana gaya musu fa ga yanda ta ƙare da sauransu, kuma in kuka ga abin da zai same ku.
بقبائه أصولهم.
Da kuma ana gargaɗantar da su daga miyagun ayyuka na asalinsu.
قوله استكبرتم.
Da ce in an turo muku da manzanni sai ku yi girman kai.
السين زائدة.
Wannan sinin ɗin za'idatun, ƙara ta akai.
والتقدير.
Wata ƙadiru, ƙaddarawa.
تكبرتم.
Sai ku yi girman kai.
Kullama ja'akum rasulun.
Kun yi girman kai, Kullama ja'akum rasulun, duk sanda wani manzo ya zo muku.
بالذي لا تحبه أنفسكم.
Da abin da rayukan ku ba su so, kawai sai ku yi girman kai.
قوله والمراد به التوبيخ.
Da ya ce wannan istifhamin afa kullama, to aka ce istifhami ne na tawbih, zargi.
أي اللوم.
Ai shine zargi.
والتقريع عليهم.
Alaihim, da kuma kwankwasar su dan a gwada musu abin da suke fa ba abin kirki ba ne ba.
قوله ففريقا.
Da ya ce a fariqan, wasu jama'a.
معمول لكذبتكم.
Wannan ma'amulu ne likazzabtum, ma'ana a fariqan kazzabtum.
نعم، وقدم مراعاة للفواصل.
An kiyaye wa qaddima, an gabatar da shi mura'atin lil fawasil, dan kiyayewa ga abubuwan da yake abin rarrabewa.
وقدم التكذيب على القتل.
An gabatar da ƙaryatawa alal qatl, a bisa kisa.
مع أن القتل أشنأ.
Tare da cewa shi kisan shine mafi muni.
لأن التكذيب
Domin shi ƙaryatawar ai shine dalilin da ya jawo ma har aka zo aka yi kisa.
مبدأ القتل. نعم، قوله كعيسى.
Da ya ce kamar annabi Isa kuka ƙaryata shi.
أي كذبوه.
Ai kun ƙaryata shi.
ولم يتمكنوا من قتله.
Amma ba ku samu dama ku kashe annabi Isa ba.
بل رفعه الله إلى السماء.
Bar dai Allah ne ya ɗaga shi zuwa sama.
قوله المدارئ.
Da ya ce almudari'u, ai aka ce fariƙan kazzabtum, sai aka ce wa fariƙan taqatiluna ko?
Na'am.
Wasu kuma kuna kashe su, ba maimakon kuma kaga kakannin su suka yi haka ko?
Na'am.
Amma aka ce kuna kashewa, sai aka zo da hikayar abin yanzu ake yi.
نعم، أي فنزل وقوعه منهم.
Ai fa nazala wuqu'ihi, sai afkuwa wannan ya sauka minhum, daga gare su.
فيما مدى.
Ga abin da ya shuɗe.
منزلة وقوعه الآن.
Manzilatu wuqu'ihi al'ana, kamar yanzu ake yi. Dan me?
Isti'zaman
Isti'zaman lahu, dan fa Allah ya gwada musu abin da kakannin nasu suka yi mugun abu ne. Kuma su ma abin da suke kudirin ko suka nemi su yi wa manzon Allah na su kashe shi ko wani abu ko wani mugun kudiri, su san abin bai da kyau.
قوله كزكريا.
Yace kamar annabi Zakariya.
أن حيث نشروا.
Yayin da kuka tsaga kuka yanka annabi Zakariya, shine kuka tsaga shi.
حين هرب منهم.
Yayin da ya gudu daga gare su.
وأوى إلى الشجرة أصل.
Ya taro zuwa wata itaciyar goruba. Lokacin da yana gudu, wata itaciyar goruba ta ce, "Zo ka shiga cikina."
فانفتحت له.
Sai ta buɗe gare shi.
ودخلها.
Annabi Zakariya ya shiga cikinta.
نعم، قوله ويحيى.
Da ya ce kamar annabi Yahaya.
أي قتلوه.
Ai shi kun kashe shi.
من أجل امرأة فاجرة.
Shi kuma annabi Yahaya abin da ya sa ma suka kashe shi saboda wata mace fajira.
نعم، أراد محرمها.
Da wani muharramin ta ya nufi ya aure ta, kamar yanzu kawai sai mutum ya ce zai auri biyar kanin shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya.
التزويج.
Kaga akwai aure? Ai kaga ba aure ko? Eh, to sai daga annabi Isa a annabi Yahaya ya ce kada a yi, shikenan yayi laifi. Shine dalilin da yasa suka kashe shi.
فمنعه من ذلك.
Sai famana abu min zalika, shi wancan da ya zo yana son ya aure ta saboda muharramin shi ce, sai ya ce a'a, ba aure tsakanin su. To wannan dalilin shi yasa suka kashe shi. Dan ka san bani Isra'ila nan sun daɗe suna ta'addanci. Daga neman fatawa wai Allah ya ce ka aihe kisa. Allah ya sauka. Muje sai mu.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana wa qalu qulubuna gulf bal la'anahum Allahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Allah ya ce waɗannan Yahudawan nan kuma an dawo na zamanin Annabi. Aika aikan na zamanin manzon Allah ne wannan. Wa qalu, suka ce lin nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, istihza'an, kan izgili, suka ce ma Annabi qulubuna guluf, mu fa zukatanmu kulle suke.
Jam'u agalab.
Jam'i ne na agalafu, ai Mugashatin, abin lullubewa ne, bi agadiyatin, da murfi. Fala ta'i ma taqulu, dan haka abin da kake faɗi zukatan mu ba su kiyaye shi, balle ma wai su aiki da shi. In kamar zance ne ka zo kana ta kaza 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 kaza, ka yi awa kana gaya mutum, sai ya ce ai ko jin ka ban yi. To na ina maganan ma ya saurari abin da kake yi. Bal Allah ya ce bari dai lil iddirab, wannan lil iddirabiya ce wannan bal din. Allah ya ce ba wai zukatansu ke rufa ba suke maka izgili suna danganta kansu ga haka, ba haka ba ne. La'anahumullahu, abin da yasa ba su ji, Allah ne ya la'ance su.
أبعدهم
Abadahum, Allah ne ya nisantar da su, an rahamati, da rahamashi.
وخذلهم
Wa khazalahum, ya tabar da su, anil qabuli, daga su karɓi wannan, bi kufrihim, dalilin kafircin su.
وليس عدم قبولهم
Wai rashin karɓar su wa'azin da kake musu ya Rasulullahi bai zama ba saboda wata matsala da ke cikin zukatansu.
في قلوبهم
Fa qalilan ma yu'minun, Allah ya ce kaɗan ne suke ba da gaskiya, kaɗan ne daga Yahuda aka samu suna ba da gaskiya. To kaga nan Allah raddi ne ya musu saboda sun gaya ma annabi magana. Wai annabi suke zuwa su yi ma izgili, wai qulubuna guluf, zukatan mu rufa suke. Saboda haka duk Qur'ani nan da kake ta faɗi da wani wa'azin ba wai ma jis muke ba. Sai Allah ya ce ƙyale su manzan Allah, bal la'anahumullahu bi kufrihim, abin da yasa ba su karɓa Allah ne ya la'ance su dalilin kafircin su. Fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan ne daga cikin su ma suke ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya shi in ka samu kanka a hanyar Allah to sai ka gode ma Allah. In ka ganka kana tsare dokokin Allah bakin gwargwado yanda Allah ya ce, to ba girman kai za ka yi ba ko wani abu, ka gode ma Allah da ya zaɓe ka yasa kake. Kaga kai sallah asuba cikin jam'i, kai azahar cikin jam'i, kai la'asar cikin jam'i, kai magariba cikin jam'i, kai isha'i cikin jam'i. In abin zumunci ya kama ka je, ko baka da abin badawa, tsakaninka da kowa kyakkyawan magana, kullun alheri ke cikin ranka, wallahi ka gode ma Allah. Duk wanda ya ga ba haka yake ba, Allah ne ya nufe shi da haka. Dan duk wanda kaga bai bin Allah, sai Allah ne ya watsar da shi. Shi yasa su baya wani yake cewa ko ayyuhal mu'ridu anna inna iraduka minna law aradnaka ja'alna kullama fika ladaina. Yake cewa ayyuhal mu'ridu anna, ya kai mai kauda kai daga gare mu, a ce Allah ka ga wani da ka ce mai magana Allah sai kaman ka watsa mai wuta. Wani yanzu za a ce a ba da ₦10 a cika a sai mai a tare janareto masallaci a yi sallaci, zai kaman ka ɗauko za a kashe shi. Amma ya ka ce ya ba da miliyan 10 a ɗauko makiɗi, har da fara'a zai baka, ya ce a wani hotel za a haɗu ko. To duk wanda ga irin wannan haka, Allah ne ya watsar da shi. Shi Allah baka barin labarin shi sai ya fara cewa kai ka ban guri. Shine ayyuhal muridu anna, ya kai mai kauda kai gare mu, inna iraduka, kauda kan da kake yi gare mu, wai baka san lamarin mu, minna, mu muka watsar da kai. Law aradnaka, da mun nufe ka, ja'alna, da mun sanya, kullama fi ka ladaina, duk abin da ke lamarin ka da kawai mu kake so, har ka Allah kake so. Allah ka shiryar da mu, Allah ka tabbatar da mu bisa tafarki na ƙwarai. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladashi, wanda kuma muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin fahimta, Allah ka yafe mana, Allah ka fahimtar da mu kuskuren mu gyara shi. Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Waɗanda kuma suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da mu da su baki ɗaya. Malamanmu, malaman malamanmu waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Waɗanda kuma suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da mu da su baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, halin da wasu ƙasashen musulmi suke, Ubangiji Allah ka ba mu mafita baki ɗayan mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, ƴan uwanmu da ke gida da asibiti marasa lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da ita, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana, kuma Allah ya mana muwafaka da aikata alkhairai abin da ya hore mu da lafiyar da ya ba mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya mu. Allah, akwai bayanka da yawa waɗanda suke mana kyakkyawan zato, suna cewa mu sa su addu'a, to Allah kai ke yi. Allah dukan mu Allah ka biya mu kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Wannan wata da muke ciki na Ramadan, Allah ka sa muna cikin bayin da Allah zai karɓi ayyukansu, ya musu gafara da'ima, ya yadda da su, ya kuma biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Da farma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In cika mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Salati 10 ga annabi.